Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Kada dai a manta a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu daga zarar mun sake su. Sannan kuma idan kuna da wata tambaya, ku yi ta a cikin comment, a kuma danna like na wannan bidiyo. Idan mai saurare bai manta ba, a ƙarshen babi na baya mun tsaya inda hannun aradin Ahmad ya cimma Uzunu Ururu. Cikin ƙifta ido da bismillah ya tarwatsa jikin Uzunu Ururu, babu abin da ya rage sai zuciyarsa kawai akan iska tana lilo. Shi ma hannun aradin Ahmad ya ƙare a wannan lokaci. To anan muka tsaya a wancan shirin, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 163 mai lakabin Lasina Nightingale Nara. Sai da kuma kash, a daidai wannan lokaci zuciyar Uzunu ta fara fitar da haske. Nan take jini da tsoka suka fara haɗewa suna dawowa yadda suke da. Kafin Ahmad ya ankare, Uzunu Ururu ya haɗe jikinsa zuwa guda, amma kana ganin sa ka san ya galabaita, kuma amfani da wannan fasaha tana da tukuici mai girma. Babu abin da yake sai nishi. A lokacin wannan mace da ke kusa da shi ta matsa ta dafa ƙirjinsa, nan take izzarta ta fara kwaranya daga jikinta tana zuwa jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci Uzunu ya farfaɗo, amma kana ganinsa kana ganin matar ka san ta tsofi a kan da. Ga dukkan alamu idan ta ci gaba da ba wa Uzunu Ururu izzarta, ita ma halaka za ta. Uzunu ya yi dariya ya ce, shikenan abin da za ka iya, to bari ka ji na ƙara gaya maka wani sirrin. Ni ne mafi rauni a cikin Ashura, amma ka yi sani cewa hatta ƙololuwar izzar da ake da ita a ƙasashen doron ƙasashen ƙasa, wato shekaru 40,000, ba su isa su kashe ni ba. Hakan ne ma ya sa na bayyana a gare ka a wannan lokaci, domin na riga na san babu wata izza a doron ƙasashen ƙasa da ta isa ta halaka ni. Ahmad ya haɗe girarrensa a ɓace. Shi ma wannan hari da ya zuƙe masa dukkan wata izza, musamman duba ga cewa dama izzar ta aro ce, aro te daga miyurarsa, kuma kowane lokaci za ta iya komawa. Zai iya ƙara wani harin irin wannan, amma ko da ya ƙara aikata Uzunu, babu ko mamaki Uzunu ƙara haɗewa zai dawo daidai. In dai yana so ya hukunta Uzunu, to sai ya fasa wannan ankoki da ke sararin samaniya, ya ƙara yawan izzarsa. To amma ba a banza aka shekaru sama da 1000 babu wanda ya cire wannan ankoki ba. Dole akwai dalili. Dalilin kuwa shine babu wanda zai iya yin haka. Kusan duk wani wanda ya isa ya gwada sa'arsa, misali kamar sarakunan Jinzida, amma babu wani labari, babu wanda ya isa ya tarwatsa wannan ankoki. Saboda haka kowa a cikin doron ƙasashen ƙasa guda shida ya haƙura ya tsaya da izzarsa a mataki na 40,000, domin babu yadda za a yi. Ahmad ya ƙurawa macen da ke kusa da Uzunu ido, sannan bayan ɗan lokaci ya dawo da hankalinsa kan Uzunu. Uzunu, na riga na ce yau za ka baƙunci lahira, wai dan me ba za ka manta da 'yar tatsitsiyar rayuwarka ba, ka haƙura. Wannan ita ce magana ta ƙarshe da Ahmad ya gaya Uzunu. A wannan lokaci Ahmad ya duba zuwa ruhinsa. Akwai wani waje wanda bai isa ya leƙa ba a cikin tsarin ruhinsa, sabida abin da ke wajen. Tuni Ahmad ya daɗe da mantawa da wannan waje. A lokacin da Uzunu ya kama shi, ya yi ƙoƙarin amfani da wannan waje, amma saboda ruhinsa baya tare da shi ya kasa yin amfani da wajen. A wannan lokaci yana tare da ruhinsa a haɗe, saboda haka nan take ya buɗe wannan waje, miyurarsa ta fara wani sabon haske wanda ba a taɓa gani ba. Idan mai karatu bai manta ba, a tsakiyar miyurar Ahmad akwai wani hoton mutum mutumi a tsakiya wanda takubba uku suke kewaye shi. A daidai wannan lokaci jini ne ya fara zuba daga tsakiyar goshin Ahmad. Tsakiyar goshin ya dare gida biyu, wani ɓangwalen jini ya fito, sannan ya rufe ya koma daidai. Jikin Ahmad ya yi wata karkarwa mara kyan gani, kafin daga bisani jini ya fara zuba daga idanunsa da bakinsa da hancinsa. Hidaya ta yi ajiyar zuciya ta girgiza kai, amma dai bata ce komai ba, kawai ta nuna Ahmad da ɗan yatsa. Nan take jini ya daina zuba daga bakinsa, shi kansa bai sanya akai ba, amma ya ji ɗan ƙwari ya bayyana a jikinsa. Saboda haka ya miƙe ya tsaya ya fuskanci Uzunu yana mai murmushi. Shi ko wannan ɓangaren jinin da ya fito daga goshin Ahmad tuni ya fara juyewa zuwa sifar mutum mutumin da ke goshin Ahmad. Nan take jini da tsoka suka bayyana a jikinsa, sannan takubba biyu suka bayyana a hannunsa.
Ya buɗe idanu ya kalli Uzunu kallon raini. A wannan lokaci Uzunu ya ji wani gumi ya keto masa, tuni ya fara karkarwa. Ita ko macen da ke kusa da shi tana ganin wannan mutum mutumi ta zara ido tana karkarwa tana nuna shi da ɗan yatsa. Sannan ta kalli Ahmad ta kuma ƙara kallon mutum mutumin ta girgiza kai kamar abin da take kallo ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Ba don komai ba saboda ta taɓa ganin irin wannan mutum mutumi sak, amma ba a wannan zamani ba. Lallai a halin yanzu ta gane cewa kwata-kwata bata ma gane waye Ahmad ba. Ta juya ta kira wasu ɗalasimai, sannan ta yi fitar burtu ta tsaya a gaban Uzunu ta ɗaga hannu tana bayani domin kare shi. Ni ce Shidakiya Wilberforce, 'yar gidan Albaruni Wilberforce, ƙanin Aldama Wilberforce na ƙarnin farko. Ya kai ruhin gidan Wilberforce, ina umartar ka da ka tsaya inda kake. Tana magana tana haki, ta san cewa ko da Uzunu bai ƙarar da ƙarfinsa ba, ba zai iya kai ko ina ba idan aka haɗa shi da wannan mutum mutumi, domin ita ta san waye mutum mutumin. Kawai kwanciyar hankalinta ɗaya, ta san a wannan ƙarni babu wani jinin Wilberforce da ya fi nata ƙarfi. Saboda haka wannan mutum mutumi dole sai bi umarninta ko yana so ko baya so. Ni ce Shidakiya Wilberforce, 'yar gidan Albaruni Wilberforce, ƙanin Aldama Wilberforce na ƙarnin farko. Ya kai ruhin gidan Wilberforce, ina umartar ka da ka tsaya inda kake. Ta ƙara maimaita maganganunta. Amma wannan lokaci mutum mutumin ya dubi Ahmad kamar yana jiran umarni, kamar ma bai san me take cewa ba. Ahmad ya gyaɗa masa kai. Haka na faruwa ya motsa daga inda yake ya ɗaga takobinsa, nan take ya bayyana a bayan Uzunu Ururu. Saboda tsananin sauri tafiyar da ya yi babu wanda ya ganta sai a san da ya isa wajen Uzunu Ururu. Kai ka ce tafiya ya a cikin lokaci. Abin mamaki sai aka ga kan Uzunu Ururu ya tashi sama an fille shi, sannan gangan jikinsa ta rabe gida biyu. Babu wanda ya ga sanda aka yi saran, kawai kan Uzunu aka gani a sama yana lilo akan iska. Kamar haka bai isa ba, kawai sai gangan jikin nasa ta kama da wuta. Kankace mai wannan ta ƙone urmus. Uzunu Ururu ya mutu a jiki da ruhi. Macen na ganin haka ta ƙwala ƙara inda ta shiɗe ta faɗi ƙasa sumammiya. A wannan lokaci ankokin da ke sama, wanda dama tuni suka fara sakkowa, suka zo suka ɗaure mutum mutumin Ahmad, suka matse shi har sai da ya rididdige. Ga dukkan alamu yadda mutum mutumin ya fi ƙarfin Uzunu, shi ma ankokin sun fi ƙarfinsa. Haka na faruwa Ahmad shi ma ya faɗi ƙasa yana haki saboda gajiya. Uzuni ya riga ya karɓi hukuncinsa, amma kuma faɗan ya ƙarar da Ahmad. A halin yanzu ko motsa ɗan yatsa Ahmad ba zai iya ba. A daidai wannan lokaci Hidaya ta ajiyar zuciya ta matso kusa. Dama abin da kawai take jira kenan. Ba shiri ta ɗauki Ahmad suka ɓace. Tana matsowa kusa, ita ma Nostalgia ta riga ta rugo kan Ahmad. Saboda ba ta ganin Hidaya sai ta bangaje ta ta wuce ba ma tare da ta sani ba. Hidaya bata damu ba, kawai ta matsa gefe. A lokacin tana tsaka da tunanin ya za ta ɗauke Ahmad ba tare da Nostalgia ba. Amma idan abin ya gagara, dole su biyun za ta ɗauki kawai saboda Ahmad, amma ba wai don tana son haɗa zuri'a da Bihanzin ba. Sai dai kuma kash, a daidai wannan lokaci ne fatar Nostalgia Nara ta shafi jikin Hidaya Wilberforce. Hidaya ta ji wani irin abu ya daki kwakwalwarta, nan take ta zara ido cikin mamaki. Domin kuwa ta san tuni ta riga ta kare ruhinta da tunaninta daga dukkan wani hari. Saboda haka babu wani mahaluki a faɗin duniya da ya isa ya yi mata ɗaukan bazata. Amma abin mamakin bai tsaya iya nan ba. Nan take ta fara jin wani irin yanayi kamar ta taɓa ganin Nostalgia a wani zamani da ya wuce. Hasali ma har hotuna ta fara gani a cikin ƙwaƙwalwarta wanda ke nuna mata ta taɓa rayuwa da Nostalgia a baya. Idan mai karatu bai manta ba, irin wannan yanayi sak irinsa Ahmad ya ji a farkon sanda fatarsa ta taɓa taɓa jikin Nostalgia. Ahmad ba shi da sani sosai akan tarihi da kuma abubuwan da suka faru a lokacin yaƙin duniya na Sarki Arion, amma Hidaya ta san komai. Nan take ta haɗe gira, wasu tunane-tunane suka fara girmawa ta cikin kanta. Nan take ta fara haki tana kallon Nostalgia, amma kafin ta yi wani abu ta zaro wani ɗan ayar daga cikin jakarta ta tsafi, sannan ta tura wa dattijo Zakid saƙo. Zakid wanda tuni ya haɗa kwanukan cin abincin dare yake ta jiransu. Take masifa ya fara, da ke da babanki kun kyauta.
Kun sa na yi muku girki, amma har yanzu babu wanda ya dawo. Me yasa har yanzu baki ɗauko min jikana ba ne? Ina babar taki take? Hidaya ta yi ƙoƙari ta kama numfashinta, ba ta so ta ɗaga masa hankali. Dattijo, ga ni nan yanzu zan taho, amma yanzu zan ba wa aljani na Jaldulduri ya dawo ya kawo mama gida. Tuni na ba ta shekarun izza 100,000, saboda haka za ta farka nan da isha'i. Zakir ya ɗan lafa sannan ya ce, to amma dai ki yi sauri ki dawo min da jikana, in ma ke ba za ki dawo ba, ban wani damu ba ehe. Yana niyyar kashewa ya ji kamar akwai wani abu da ke damun Hidaya, saboda haka ya ƙara sakkowa ya ce, akwai wani abu ne? Ko na zo ne na kawo miki agaji? Hidaya ta yi sauri ta amsa da cewa a'a, ba sai ka zo ba, kawai dai ina son na tambaye ka wani abu ne akan Lasina Nightingale Nara, 'yar sarki Aldama. Ka ce a gaban ka sarki Aldama ya kashe ta da hannunsa ko? Zakir ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci yana tunani, kafin daga bisani ya amsa da cewa da hannuna na binne ta. Ina tunawa cewa har sanda na binne ta, idan na taɓa fatarta ina jin sirrin Aldama a jikinta, wato ina jin kamar na taɓa ganinta a zamanin da ya gabata, wanda wannan sirri ne na Aldama. Hidaya ta ajiyar zuciya ta ce, kana ganin idan bata mutu ba, ba kuma har yanzu tana raye ba, idan na dawo maka da ita ko da ta canza kamanni za ka iya gane ta? Zakir ya ce, akwai hanyoyi da zan iya gane ta da su, amma me yasa kike wannan tambaya? Lasina Nightingale Nara 'yar sarki Aldama Wilberforce ita ce wadda fa Aldama ya haifa bayan ya auri mahaifiyarta 'yar kabilar Nara, kuma da hannunsa suka kashe ta, ni kuma na binne ta. Babu yadda za a ce tana nan a raye. Me yasa kike wannan tambaya? Hidaya ta yi ajiyar zuciya ta ce, bari dai na kawo maka wannan yarinya da na gani ko ita ce. Yanzu nan zan iso, kada ka damu. Tana gama faɗa haka ta kashe ta mai da Airat ɗin cikin jakarta. Ta zare takobinta domin ta zamanto cikin shiri, sannan kuma ta juya kan Ahmad da Nostalgia. Bayan ta ba aljaninta mahaifiyar Ahmad ya miƙa wa Zakit kafin ita ta karasu. Sai dai kuma a wannan lokaci ne ta ji Ahmad ya yi ƙara mai firgitarwa. Tana ɗaga kai ta ga sarki Daljari yana ƙoƙarin sarewa Hassan kai, amma Nostalgia ta shiga tsakani inda ya caka mata takobin a ƙahon zuci. Nan take kowa ya ƙuri yana kallon ikon Allah, amma an ma rasa yadda aka yi Nostalgia ta bar wajen Ahmad har ta je gaban sarki Daljari, har kuma ta yi ƙoƙarin kare ɗan uwanta Hassanu, wanda a sakamakon haka takobin Daljari ta cike ta a ƙahon zuci. Takubbansu na haɗuwa ƙasa ta fara tsagewa a wani yanayi mai kama da girgizar ƙasa. Wata guguwa ta ɗebi duk wanda ke filin ta yi watsi da su wata uwa duniya, domin wannan yaƙin ya girmama. Bari mu koma mintuna 2 kafin faruwar wannan al'amari. Nostalgia na tafa tana sassarfa za ta ƙarasa gurin Ahmad. Babu abin da ke cikin ranta sai soyayyen mijinta Ahmad. Tana so ta ƙarasa ta tallafe shi, ta tashe shi daga ƙasa, ta goge masa gumi. Ko da Ahmad ya ji yanayin izzarsa sai ya daure ya juyo da ƙyar yana murmushi. Murmushinsa kaɗai ya sa duniyar Nostalgia ta yi fari, ta ƙara haske. Nan take ta manta ma a filin yaƙi take. Ta ƙara sauri tana so ta isa wajen masoyinta. Saura taku 9 ta ƙarasa, amma Nostalgia tana ji kamar ratar da ke tsakaninsu ta kai ratar da ke tsakanin sama da ƙasa. Abin mamaki shi ma Ahmad gani yake kamar ba za ta taɓa ƙarasowa ba. Nan take Ahmad ya fara jan ciki zuwa gare ta. Ko da ya rage saura taku 3 tsakaninsu, sai Ahmad ya ga kamar nisan da ke tsakaninsu yana ƙara yawa maimakon ma ya ringa raguwa. Saboda haka Ahmad ya miƙa hannu, ita ma Nostalgia ta miƙa masa hannu, suna so su taɓa juna. Amma kash, a daidai wannan lokaci hankakan mutuwa ya gilma ta tsakaninsu. Nan take wani tsafi irin wanda aka daɗe ba a gani ba a doron duniya ya bayyana. Wani baƙin haske ya kewaye jikin Nostalgia, ya yi sama da ita, ya bi wannan hankakan mutuwa. A can ɗaya ɓangaren filin yaƙin kuwa, wani hankakan mutuwan ya bayyana a kusa da Yariman Yashi. Hankakan mutuwan ya ɗauke shi sama, ya bi bayan ɗaya hankakan.
Ɓangaren Bihanzin da Sarki Daljari tuni yaƙi ya yi tsamari, amma abin mamaki hoton duniyar da ya bayyana a bayan Sarki Daljari da kuma wannan katanga mai ɗauke da wadannin aljanu guda bakwai, wadda ta zo ta jawo waƙar izza ta bayyana a filin yaƙin. Tuni suka matse Bihanzin a kwana. Ko ɗaga takobi Bihanzin ya kasa, tuni an daɗe da lalata dawwammamen saran da ke hannunsa. Babu abin da Bihanzin yake sai lazimi, lazimi irin na wasiyan mutuwa, yana cewa rayuwa don takobi, mutuwa don takobi, bautar takobi. Sarki Daljari ya samar da wani al'amudi na baƙar ƙasa. Al'amudin na bayyana, wata koriyar wuta mai ɗauke da baƙin hayaƙi ta kewaye al'amudi. Daljari ya ɗaga ya kawo wa Bihanzin duka ta sama, sannan kuma a lokaci guda ya jefo wa da Bihanzin mashi ta ƙasa. Bihanzin ya samar da wata takobin daga jakar tsafinsa ya kare al'amudin, amma kafin ya ankara mashin ya cin masa yana neman cake masa zuciya. A lokacin idanuwan Hassanu suka yi jajawur, ya yi fitar burtu ya tari mashin da wani bango wanda aka halitta da jar iska. Duk abin da ya taɓa wannan jar iska rididdigewa yake, amma mashin Sarki Daljari ko a jikinsa, abinka da sarkin Jinzida. Ya shige fit ta ciki ya cake Hassanu a ƙirji, sannan ya ɓulle ta bayansa. Sai dai kuma a lokacin da mashin yake ƙoƙarin cake Bihanzin, hankakan mutuwan nan guda biyu suka bayyana. Ɗaya na ɗauke da Nostalgia, ɗaya kuma na ɗauke da rafiyar Nazara. Dukkansu ɗaya na ɗauke da dukkansu suna ganin abin da ke faruwa amma sun kasa motsi. Wanda ke ɗauke da Nostalgia ya caka ta a tsakanin gaban mashin wanda take ya cake ta, wanda yake tunkarar Bihanzin. Nan take mashin ya cake ta. Nostalgia ta fara aman jini, mashin ya fice fit ta bayanta, sannan kuma ya cake a ƙirjin Bihanzin. Ɗaya hankakan kuma ajiye Nazara ya a tsakanin Hassanu da Daljari. Daljari na tsaye a farko, Nazara na gabansa, sai kuma Hassanu a gabansu, sai kuma Nostalgia a gaban Bihanzin. Mutum uku a cikinsu mashin Daljari ya cake su, lamarin da ya haɗa jininsu a waje guda. A daidai wannan lokaci duk wanda ke filin yaƙin tsayawa ya cak, babu wanda ya san me ke faruwa. Hatta Sarki Daljari kawai kallo yake, ya ma rasa ma abin da ke faruwa. Mai yasa Bihanzin ya ɗauko Nazara? Me alaƙan Nazara da Nostalgia da kuma Bihanzin har da zai sa hankakan mutuwa ya ɗauko su ya haɗa su a waje guda? Abin mamakin shine mai yasa Bihanzin yake ƙoƙarin kashe 'yarsa wadda ya fito yaƙi kacokam don ya kare ta. Kowa kansa ya ƙulle, amma rasa mai magana ko kuma wanda zai yi tambaya. Sai dai kuma a wannan lokaci ne Hidaya ta ɓace daga inda take ta bayyana a kusa da Nostalgia. Tana bayyana wani haske mai kashe ido, ruwan ɗorawa ya fara ɓulɓula daga jikinta. Cikin daƙiƙa ɗaya hasken ya tokare sararin samaniya. Dukkan wanda ke filin yaƙin ya ji shekarun izzarsa sun fara rawa suna girgiza. A lokaci guda dukkan wanda ke kewaye da Bihanzin ya nemi shekarun izzarsa ya rasa. Wani haske wanda ke ɗauke da shekarun izza ya fara tashi daga jikinsu Kwamanda Damjini Dijin da Naƙata da Kera da Hassanu, yana shiga jikin wannan haske ruwan ɗorawa. Amma abin bai tsaya a nan kaɗai ba, dukkan wanda ke filin har da su Jan Doki da Asifu ruwan bala'i da su farin yashi sai da suka fara karkarwa, shekarunsu na izza suna girgidi. Nan take suka ɓace daga inda suke, suka jera a bayan Daljari suka ɓuya. Duk wanda ya sanya na daƙiƙa ɗaya kacal a lokacin sai ya rasa dukkan shekarunsa na izza, ko da kuwa sun kai shekaru 1,000. Mutane biyu kacal da suka isa su tsaya a gaban wannan haske ruwan ɗorawa su ne Bihanzin da Daljari, sarakunan Jinzida. Daljari ya ajiyar zuciya yana kallon Hidaya ido a zare. Hida, baƙar wuta. Hidaya ba ta ba shi amsa ba, kawai takobi ta zare ta afka kan Bihanzin da mummunan nufi irin na ƙabilar farko. Iskar da ke kewaye da Hidaya ta dare gida biyu, sama da ƙasa ta dare gida biyu, wani baƙin hadari ya haɗu. Kafin Hidaya ta ƙarasa, wannan ankoki da suka fito suka hana Ahmad wuce izza 40,000 suka ƙara bayyana, suka yi kan Hidaya suna neman rufe ta su tukwikwiye ta. Bayan sun yi kururuwa ya ƙara ji, nan take wasu hankakan mutuwa guda 1000 suka bayyana a samansa. Sannan wani kai mai ƙahunhuna ya bayyana a gefen kansa na dama, wani ma ya ƙara bayyana a gefen kansa na ɓangaren hagu.
Sannan wani ya bayyana a baya. Kankace mai wannan Bihanzin ya koma ɗan adam mai kai guda huɗu, kowane kai yana da ƙahuna uku. Jikin Bihanzin ya ƙara girma ya koma kamar na wani basamudi. Sannan hannuwa suka fara bayyana a jikinsa, kowane kai ɗaya samar da hannuwa guda biyu. Kankace mai wannan Bihanzin ya koma mai kai huɗu, hannuwa takwas. Sannan dawwamamman sara guda takwas ta bayyana a kowane hannu. Ana haka shi ma Bihanzin wannan ankoki suka fara bayyana a samansa suna neman rufe shi, domin shi ma tuni ya haura shekarun izzar da aka ƙayyade. Kowannensu za ka iya cewa shekarun izzar da Ururu suka yadda a yi amfani da shi ya haura wannan matakin. Hidaya ta ƙifta ido na hagu, ta ƙifta idonta na hagu, lamarin da ya sa doron ƙasa na huɗu ya dare gida biyu. Wani al'amudi ya bayyana daga ƙarƙashin ƙasa, yana bayyana ya yi kan wannan ankoki suka fara fafatawa. Su ma hankakun mutuwan nan da ke saman Bihanzin suka tare masa ankokin da suka zo za su haɗe shi, lamarin da ya ba wa wannan hatsabibai biyu dama haɗuwa da juna. Suna haɗuwa, takobin Heda guda ɗaya ta haɗu da dawwamamman saran Bihanzin guda takwas daga hannuwansa takwas. Nan take dawwamamman sara ya haɗu a wata haɗuwa mai ban al'ajabi da takobin Hidaya. Takubban nasu na haɗuwa, ƙasa ta fara tsagewa a wani yanayi mai kama da girgizar ƙasa. Wata guguwa ta ɗebi duk wanda ke filin ta yi watsi da su uwa duniya, domin wannan yaƙi ya girma idanuwansu da jikunansu. Wanda kaɗai suka rage banda Heda da Bihanzin sai Daljari da Ahmad da Nostalgia da Nazara da Hassanu, wanda abin mamaki babu abin da ya same su. Takobin Heda yaluwa ce siririya, amma tana ɗauke da nauyin duniya, domin tuni dawwamamman sara guda takwas suka fara tsagewa. Hidaya ta nuna Ahmad wanda ke gefenta a suma ta ce, "Ka yi sani Bihanzin, ba kai ne wanda Tariful Fakta yake jira ba." Bihanzin ya fashe da dariya da kayuka guda takwas a wani samfuri mai firgitarwa. Sannan muryoyi guda takwas suka amsa da cewa, "Kina tunanin ban san sihirinki ba, ban san shirinki ba, baƙar wuta. Mahaifina shi ne ya gina kujerar sarki da ke doron ƙasa na farko, kuma ni Banzir Shishiri ne zan mulki duniya ko da sama da ƙasa za ta haɗu. Kuyuri Sa'ai, Dumaki su Dul Ururu, Amra Kuge, Taribal Fakta, Taidara, Zakid, Micro Abbas, Hannibal, Fati Baya Jidda, duk sai kun durƙusa zaran na gama haɗa fasaha ta jini uku." Hidaya ta yi dariya a fusace, "Kuma kana tunanin sammai za su zuba maka ido ka yi abin da kake so." A daidai wannan lokaci Sarki Daljari ya juyo a fusace ya ce, "Heda, ina baki girmanki a fannin izza shi yasa ban tare numfashinki ba, amma ki yi sani wannan yaƙin bai shafe ki ba, yaƙi ne tsakanina da baƙin maraya saboda abin da ya aikata min." Hidaya ta juyo ta kalle shi tsawon lokaci sannan ta numfasa ta ce, "Baba Dalja, abin da Bihanzin yake shirin yi zai zuƙe ruhinka da ruhin ɗanka Nazara da kuma ruhin Nostalgia. Dukkan rayukanku guda uku idan aka haɗa su za su iya samar da fasaha da ta sa aka ci nasara a kan kakana Sarki Arion. Ban san yadda aka yi Bihanzin ya san wannan fasaha ba, ban san yadda aka yi samo ɗalasimanta ba, domin duk duniya babu wanda ya santa daga ni sai Sarki Arion sai Tariful Fakta. Amma lallai abin da yake son aikatawa kenan. Kaga ta nan yaƙin ya shafe ni tunda ya saci fasaha iyayena." Daljari na niyyar ba ta amsa, amma Bihanzin ya tare numfashinsa. "Girman kai da isa da nuna izza shine abin da ya halaka Arion, kuma shine abin da zai halaka ki Heda. Dukkan ku 'ya'yan Wilberforce da Ururu haka kuke tun a farkon lokaci, kuna ganin tunda aka haife ku da maɗaukakan idanuwa ku ne sama da kowa. Tsinannun hatsabiban ma'aboci izzar da aka haifa a safiyar duniya shine ya sace fasahar jini uku daga gidan Shishire. Amma saboda daɗewar lokaci kuna ganin ma kamar matan asali wannan fasaha ta gida ta jini uku taku ce. Da sannu zan nuna muku da ku da Ururu ba koman komai ba ne." Idanun Heda suka yi jajawar da haushi, ta dubi Bihanzin ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Kwamanda Tariful Fakta kake cewa tsinanni? Ka yi sani cewa tun daga ƙarni na farko har zuwa yanzu babu wata halitta mai tsarki kamar Tariful Fakta. Hatta gidan Ururu ba sa zaginsa. Lallai hukuncin kisa ya tabbata a kanka Bihanzin." Bihanzin ya nuna Nostalgia da ɗan yatsa, lamarin da ya sa haske ya fara ɓalɓala daga jikinta. Wannan Wanda ya haɗe da jikin Nazara, sannan ya haɗe da jikin Daljari. Bayan komai ya haɗu, sai hasken ya fara yin kwana yana dawowa jikin Bihanzin. Daljari ya yi duk wani abu da zai iya yi ya kore hasken, amma abu ya ci tira. Yana ji yana gani hasken ya fara jan ruhinsa. Nan take idanuwansa suka zazzaru, ya dubi Heda a firgice ya ce, "Wannan wace irin fasaha ce?" Heda ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Fasahar jini uku jinsi uku kenan, wadda aka yi amfani da ita a wajen ƙirƙiro izza a doron ƙasa. Jini uku jinsi uku su ne ƙabilar Uzzas, ƙabilar Nara da kuma ƙabilar Rafiya. Sirrin ƙabilar Uzzas ba sa tsufa. Sirrin ƙabilar Nara, idan suka mutu ana ƙara haifarsu a wani zamani. Sirrin ƙabilar Rafiya shine su kaɗai suke iya haɗa alaƙa auratayya da waɗannan jinsi guda biyu ba tare da an samu matsala ba. Kamar yadda Sarki Daljari, a matsayinka na ɗan ƙabilar Rafiya ka aure 'yar ƙabilar Uzzas, amma kuma ka haifi Nazara wanda yake da jinin Uzzas zalla. Idan sauran mutane suka auri 'yar ƙabilar Uzzas, ba za su iya haifar Uzzas ba. Kaga anan Bihanzin ya haɗa Nazara wanda ya fito daga ƙabilar Uzzas da kai Daljari da ka fito daga ƙabilar Rafiya da kuma Nostalgia wadda 'yar asalin ƙabilar Nara ce. Bihanzin yana so ya samar da tsafi wanda tun da aka halicci izza ba a taɓa samar da tsafi mai girmansa ba. Gidan Wilberforce mun daɗe muna ƙoƙarin samo jini uku jinsi uku, amma Kuyuri Sa'ai ya kashe dukkan 'yan ƙabilar Uzzas da Nara da suka rage. Uzini ne kaɗai ya rage daga Uzzas, wanda shi ma ya mutu a yau. Idan baka manta ba Daljari, mu muka taimaka maka wajen ɓoye matarka, muka hana Ururu da kowa sanin asalinta, sannan kuma muka ɓoye asalin Nazara tun a farkon lokaci, duk dan kar kowa ya sani. To amma ban san yadda aka yi ba Bihanzin ya gano sirrin gidanka. Ina ganin wannan shine dalilin da ya sa ya tsaya akan hanya kuka tsince shi a matsayin maraya domin ya shiga gidanka ya bincike ya gano me asalin Nazara da kuma mahaifiyarsa. To amma banda ko da Bihanzin ya san asalin Nazara, dole yana buƙatar 'yar ƙabilar Nara domin ya yi wannan tsafin. Hatta gidan Wilberforce da muke da alaƙa da gidan Nara, ba mu san ko mutum ɗaya ba a raye wanda ya rage a cikin ƙabilar Nara. Idan ɗan ƙabilar Wilberforce ya taɓa fatar jikin 'yan asalin ƙabilar Nara, muna iya ganin abin da ya faru a rayuwarsu ta farko, wadda ta su da kansu suka riga suka manta ta. Ban taɓa tunanin 'yan riƙon wajen Bihanzin 'yar ƙabilar Nara ba ce ko a mafarki. Daƙiƙu da suka wuce na haɗa jikina da nata, inda na gano cewa ba wata bace illa Nasina Nightingale, 'yar Sarki Aldama na farko. Wannan dai shine tunanina, kuma ina kyautata zaton haka ne. To amma Lasina ta mutu. Sirrin da ya kashe Lasina babban sirri ne. Ko Kuyuri Sa'ai bai isa ya dawo da ita ba. To idan ma Bihanzin ya yi amfani da wani ɓoyayyen sihiri ya dawo da ita, tana bayyana zaki da zai ji a jikinsa saboda ƙullin ruhin da Aldama ya sa a tsakaninsu. Babu wata fasaha a duniya da za ta iya warware wannan ƙullin. Babu wata fasaha sai guda ɗaya tak. Ko da Nostalgia ko da Hidaya ta zo na azancenta, sai ta ɗaga ido ta kalli Bihanzin tsawon lokaci, sannan ta girgiza kai ta ce, "Baka kai wannan matsayi ba Bihanzin, lallai baka kai wannan matsayi ba." Daljari ya ga yadda fuskar Heda ta canja, ya san lallai akwai wani abu da Heda ba ta so ta faɗa. "Heda, ya aka yi ne?" Ta juyo wajen Daljari a nutse ta ce, "Kada ka damu, ba zan taɓa bari Bihanzin ya aiwatar da wannan shiri ba. Ba zan taɓa bari Bihanzin ya aiwatar da wannan shiri nasa ba, ko da kuwa ta kama na kashe kaina, ko da kuwa ta kama na kashe ka, na kashe Nostalgia da Hassanu da hannuna, to lallai zan aiwatar da hakan kafin Bihanzin ya aiwatar da wannan shiri nasa. Sai dai Sarki Ahmad ya yafe min, amma ko da ya kama za a kashe matarsa a wannan yanayi, hakan haka za a yi." Kamar Bihanzin yana ƙoƙarin ya nuna mata hakan ba zai yiwu ba, sai dukkan hankakun mutuwan da ke sararin samaniya suka juya zuwa katangar tsafi, suka kewaye Nostalgia da Nazara da Daljari a wani yanayi na basu kariya. Hidaya ta yi murmushi sannan ta girgiza kai ta ce, "Ko da ka daɗe a raye, ko da ka daɗe kana shiri, har yanzu baka san mai ake nufi da izza ba. Ko da kana tunanin hankakan mutuwa zai hana ni yin abin da nake so, kai ko da kai ne yariman farko wanda ake kira da farin tsoro, Wanda ya jayayya da Terrible Factor a gabana, kai ba komai bane. A kaf faɗin duniya mutum uku ne kacal za su iya cetarka a wannan rana. A daidai wannan lokaci Ahmad ya farfaɗo daga suman da ya yi tun bayan ganin da ya yi an caka wa matarsa Nostalgia wuƙa. Yana ɗaga kai ya ga Hidaya, sannan kuma ya hango Nostalgia a cikin hijabin da Bihanzin ya sa su. Ganin Hidaya ya faranta wa Ahmad rai, to amma kuma a halin yanzu kawai Nostalgia yake tunani. Ya yi yunƙuri zai miƙe amma ya kasa, duk yadda ya ƙoƙari ya miƙe ya kasa koda motsa ɗan yatsa. Saboda haka Ahmad ya fara ƙoƙarin kiran sunan Hidaya yana kakari, "Yaya, yaya, yaya Hidaya." Nan take Hidaya ta juyo ta yi masa sassanyen murmushi kamar ba ita ce ta ɗazu da ke fafata da Bihanzin ba. Ahmad na ganin murmushin hankalinsa ya ƙara kwanta. Hidaya ta haɗe hannayenta biyu sannan ta fara kiran wasu ɗalasimai. Nan take wata ƙofa ta bayyana a sararin samaniya. Bihanzin na ganin ƙofar ya fara bayani cikin firgici. "Dama na san akwai yiwuwar ki kira wannan ɗalasimin. To ki sani awa 2 da ta wuce na yaɗa labarin sirrin da zai rikita duniya a faɗin duniya. Ki sani a halin yanzu kowa ya san wannan sirri. Tuni jama'a sun fara zanga-zanga suna yi wa Ururu tawaye. Gashi ƙaninki ya kashe ɗaya daga cikin Ashura. Babu jimawa Ururu za su sauko daga doron ƙasa, daga doron sama domin dawo da doka da oda a ƙasashen ƙasa. Kin fi kowa sanin mai hakan zai faru idan aka ce Ururu sun sauka. Ni na san ke hatsabibiya ce kuma ke kaɗai za ki iya tarwatsa min shiri na. Wannan shine dalilin da yasa na mallaki sirrin da zai rikita duniya, domin da kin bayyana na yaɗa shi a duniya na zuƙo Ururu su sauko. Kin ga sai ki zaɓa wa kika fi tsana, ni ko Ururu? Amma dai ki sani Yarima Dumaki su Kuyuru Sa'ai wanda ya kashe Ariyan da ƙarfin ruhinsa na nan tafi, kuma ke ma zai sauka a gare ki." To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na Magajin Wilberforce littafi na biyu. Sai ku biyo mu a shiri na gaba. Wannan babi ya ɗan zo da bayanai da kuma canje-canje a cikin filin yaƙi da kuma abubuwa wanda za su ɗan iya rikitar da mai saurari. Sabida haka za mu ɗan yi sharhinsa cikin 'yan mintuna kaɗan. Tun farko dai a wannan yaƙi abin da ya kawo Hidaya shine ta ɗauki Ahmad da kuma mahaifiyarsu su koma gida su je su ci abincin dare tare da Zaike da kuma mahaifinsu Taidara, wanda har ma a babukan baya muka ji yadda Hidaya take farin ciki tana tunanin yanayin yadda fuskar Ahmad zai yi a yayin da ya ga mahaifinsa a lokaci na farko tun bayan da ya yi wayo. To wannan dai shine abin da ya kawo Hidaya wannan filin yaƙi. Amma da ta zo sai wata zuciyar ta raya mata cewa bari ta jira ta ga yanayin ƙarfi da kuma yanayin abin da ƙaninta zai iya aikatawa. Tana gefe, daga zarar ta ga wani abu zai wuce masa sai ta je ta kare shi. Wannan shine dalilin da ya sa ta sa aljaninta ya samar mata da kujera ta kuma zauna a gefen filin tana kallon wannan yaƙi cikin nishaɗi da raha. A lokacin da Ahmad ya amfani da fasahar da jini ya fito ta goshinsa, fasahar da ya amfani da ita ya hallaka Uzunu Ururu, Hidayan ce ta bashi ƙarfin izza ta sa jikinsa bai tarwatse ba, domin a halin yadda Ahmad yake a yanzu bai isa ya amfani da wannan fasaha ba. Kuma duba ga cewa ma fasahar ta wuce adadin shekarun da za a iya amfani da ita a doron ƙasashen ƙasa, wanda hakan ya sa ankoki suka sauko suka rugurguza fasaha. Shi ma kuma Ahmad ɗin ba da ban Hidayan tana wajen ba, da sai dai wani ba shi ba. To ana cikin haka bayan komai ya wakana, Hidaya ta yi ƙoƙarin ɗaukan Ahmad ta bar wajen domin da abin da take so ta gani a filin yaƙin ya riga ya afku. To amma a lokacin ne tana cikin tafiya ita ma Nostalgia mata Ahmad ta zo za ta ɗauki Ahmad, saboda kamar yadda muka labarta a baya babu wanda yake ganin Nostalgia. Sabida haka har ta bangaje ta ba tare da ta sani ba, kuma bangajar tata da ta ya sa jikinsu ya taɓa juna, fatarsu tana taɓa juna. Irin sirrin da Ahmad ya ji tun a lokacin farko da jikinsu ya taɓa na Nostalgia, ita ma Hidaya ta ji irin wannan sirri. Kamar yadda muka bayyana akwai bambanci. Shi Ahmad yaro ne har yanzu a ɓangaren izza, kuma ba shi da masaniya ta tarihin abubuwan da suka faru a farkon lokaci. Ita kuma Hidaya ta san komai.
Saboda haka tana jin wannan yanayi, abubuwa suka fara, ta fara tunano abubuwa. Nan take ta ɗauki irin Irik ta aikawa da Zaki saƙo, tana tambayarsa wai shin ba shi ne ya binne Lasina Nightingale Nara da hannunsa ba, 'yar gidan Sarki Aldama, wata kuma ita ce ta ƙarshe a 'yan ƙabila? Zaki ya bayyana mata cewa wannan haka yake, kuma lallai babu fasaha da ta isa ta dawo da ita. Saboda haka, amma dai duk da haka ran Hidaya bai kwanta ba, domin lallai abin da ta ji bayan ta taɓa jikin Nostalgia irin abin da ake ji ne idan an taɓa 'yan ƙabilar Nara, idan 'yan ƙabilar Wilberforce suka taɓa jikin 'yan ƙabilar Nara. Kuma musamman ma abin ya yi kama da abin da Hidaya ya kamata ta ji idan ta taɓa Lasina Nightingale Nara, waccan 'yan gidan Sarki Aldama wacce ta mutu tun a farkon lokaci. Saboda haka abin sai ya rikita Hidaya, ta rasa me za ta yi tunani. Duk da dai bata bayyana wa kakanta Zaki asalin abin da ke ranta ba, amma dai ta yanke shawara za ta ɗauki Hidaya ta kai masa ya duba ta da kansa ya gani ita ɗin ce ko kuma ba ita ba ce. To Hidaya tana cikin aikata, tana cikin neman ɗaukan Hidaya Nostalgia da Ahmad ta tafi da su gida. A daidai wannan lokaci ne al'amari ya ƙara canzawa. Bihanzin ya bayyana asalin shirinsa na farko, ya turo hankakan mutuwa, ya ɗauki Nostalgia, ya ɗauki Nazara, ya kuma yi ɓangarensa da su. A daidai wannan lokaci Sarki Rafiyan Daljari yana sauran ƙirs ya cake Bihanzin da mashinsa. A daidai lokacin da ɗan Bihanzin Hassanu ya shiga tsakani yana ƙoƙarin tarewa babansa, inda mashin ya cake shi sannan ya wuce ta bayansa. To a daidai wannan lokaci ne hankakan mutuwan da ya ɗauko Nostalgia daga gaban Ahmad ya zo ya sa Nostalgia a gaban mashin, mashin ya cake ta, sannan kuma ya sa Nazara a bayanta, shi ma mashin ya ƙara cake shi, ya wuce wajen Bihanzin. Kaga kenan a wani salo mai ban al'ajabi, kafin kowa ya ankare, Bihanzin ya haɗa Nazara da Nostalgia da kuma Daljara a waje guda. To a daidai wannan lokaci ne Hidaya ta fuskanci haƙiƙanin abin da ke faruwa, cewa lallai shirin Bihanzin na haɗa wannan yaƙi ba wani abu bane illa ya samar da fasaha wacce ake ce mata fasahar jini uku jinsi uku, fasahar da za ta haɗa jinin gidan Uzzis wanda ba sa tsufa kamar yadda muka labarta a baya, da kuma jinin gidan ƙabilan Nara wanda su kuma ba tsufa ne ba sa yi ba, amma ko sun mutu ana ƙara haifarsu a wani zamani wanda zai zo nan gaba. Sannan kuma da kuma fasahar jinin ƙabilar Rafiya wanda shi kuma shi kaɗai ne jinin da zai iya auren 'yan ƙabilar Uzis da 'yan ƙabilar Nara ba tare da an samu wata matsala ba. Wannan jinin guda uku ga baki ɗayansu suna da sirrika da dama wanda idan muka ce za mu yi bayanin su zai ɗauke mu kwana da wuni ba tare da mun gama ba. Amma dai ɗan ƙaramin sirrinsu shine kamar yadda muka bayyana, ɗaya ƙabilar ba ta tsufa, ɗaya kuma koma sun mutu ana iya ƙara haifarsa a wani zamanin na gaba, ɗaya kuma suna da sirri a cikin jininsu wanda za su iya haifar wannan, za su iya auren wannan ƙabila guda biyu su samar da zuri'a ba tare da an samu matsala ba. Wannan jinin guda uku Bihanzin yake ƙoƙari ya haɗa a waje guda ya samar da wata fasaha irin wadda tun a farkon lokaci ba a samar da irin ta ba. Babban tsafi, babban sihiri irin wanda tsafin shi aka yi amfani aka samar da izza tun a farkon lokaci. Domin akwai wani lokaci kafin farkon lokaci wanda a lokacin ma ba a san meye izza ba. Wannan irin tsafin shi aka yi amfani a farkon lokaci aka samar da fasahar izza wanda har gashi mutane suke samar da fasahohi ta hanyar ta. Shi ma yanzu Bihanzin wannan shine abin da yake so ya aikata. Wato idan ka duba al'amarin zaka ga shi fa Bihanzin tun farko wannan yaƙin dama wannan shine dalilin da yasa ya haɗa shi. Kai mu ma koma baya, wannan shine dalilin da yasa Bihanzin ya je daular Rafiya ya tsaya akan hanya har Sarki Daljari ya tsince shi, har ya kai shi daularsa ya yi bincike. Saboda yanayin yadda su Hidaya suka yi ta ƙoƙari da shi kansa Sarki Rafiyan Daljari suka yi ta ƙoƙari su ɓoye asalin Rafiyan Niyashi da kuma asalin babarsa, kada su bayyana cewa 'yan ƙabilar Uzus ne. Sai da Bihanzin ya yi ƙoƙari ya shiga ciki a matsayin maraya, ya je ya bincike ya gano asalinsu.
Sannan kuma Bihanzin, idan ba a manta ba, dama tun can yana tare da Nostalgia, wacce kuma asali ba 'yarsa ba ce. Sabida haka kusan za ka iya cewa a daidai wannan lokacin Bihanzin ya samu duk wani abu da yake buƙata ya haɗa fasahar jini uku a waje guda. Babban abin dai shine har yanzu ba a bayyana mana yadda Bihanzin ya samo Nostalgia ba. Sannan kuma ba a bayyana mana yadda Bihanzin ya yi bincike ya gano cewa Nazara da babarsa 'yan asalin ƙabilar Uzis ba ne. Kawai da an bayyana mana ya je daular kuma ya zauna shekara da shekaru, amma yadda ya yi bincike ya gano 'yan ƙabila wannan ne ba a bayyana mana ba, amma tabbas ya gano. Kuma a daidai wannan lokaci a filin wannan yaƙi Bihanzin ya haɗa duk abin da yake nema, wato 'yan ƙabilar jini uku wanda ba sa tsufa a waje guda Bihanzin ya haɗa su, kuma yana ƙoƙarin samar da wata fasaha, irin fasahar da irin tsafin da aka yi amfani da shi aka samar da fasaha Izza. Amma kuma Hidaya ta ci alwashin ko da za ta kashe Daljari, kai ko da za ta kashe matar Ahmad Nostalgia, sai dai Ahmad ya haƙuri, amma ba za ta bari Bihanzin ya samar da wannan fasaha ba. To a daidai nan anan muka tsaya, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yaya za ta kaya tsakanin Bihanzin da kuma Daljari da kuma Hidaya. Sannan kuma wai shin wannan sirri da zai rikita duniya wanda Bihanzin yake ƙoƙari ya yi amfani da shi ya sako da Ashura daga doron ƙasa ta farko, domin idan Ashura sun sako su samar su ba su kawo wa Hidaya tangarɗa, Bihanzin ya ƙoƙari ya sullaɓe ya ayyanar da fasaharsa, ya tabbatar da ita. Shin wannan sirri da zai rikita duniya wanda muka je shi tun a farkon wannan littafi, kada fa amanta sirrin da zai rikita duniya tun farkon babi na farko, wajejen sanda Ahmad ya fito, Baba ya buɗe masa ƙofa, Ahmad ya zo ya haɗu da su Nostalgia, tun fa a wannan lokacin fa Ahmad ya ji sirrin da zai rikita duniya. A wannan lokaci Ahmad, tun a wannan lokaci Ahmad yake riƙe da wannan sirri a ransa bai gaya kowa ba. Kuma ga sha a wannan yaƙi ashe shi Bihanzin ƙoƙarinsa kawai ya yi amfani da wannan sirri da zai rikita duniya a lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar da fasaharsa ta jini uku. So wannan shine kaɗan daga cikin sharhi, da fatan wannan sharhi namu ya ƙara muku haske akan wannan chapter. Sai a biyo mu karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin wannan ɓangarori da kuma waye zai yi nasara a ƙarshen wannan yaƙi. Ana dara dai ga dare yayi, sai a biyo mu a ji shin gidan Wilberforce ne za su yi nasara, ko kuma gidan Rafiyan Daljari ne sarkin Jinzidal, ko kuma gidan Bihanzin ne wanda a yanzu muka gano sunansa Banzar Shishiri, ko kuma gidan Ururi ne wanda suke niyyar sakowa daga sararin sama su zo su kawo ɗauki domin ana nema a lalata musu shiri. So a biyo mu a shiri na gaba domin jin amsar wannan tambayoyi. Bissalam.